To, lokaci ya yi kuma lokaci ya zo. Wane irin lokaci nake magana? Shine lokacin hunturu, lokacin sanyi. Ga rigakafi da kai da matarka da 'ya'yanka ku riƙa yin wannan rigakafin. Wallahi duk sanyin da ake busawa yake shiga cikin jiki, ake sa hular sanyi, safa hannu. In Allah ya yarda sanyin nan ko ya shiga jikinku ba zai muku wani illa ba. Kuma sannan ba za ku riƙa jin wannan mugun sanyin da za ku ga ana ji, ka ga mutum yana karkarwa, yana zuwa wajen ɗumi, ana hura ice, ana jin gawayi ba. Ku ɗauki wannan ya zamanto shine abin karyawa ku da safe da ku da yaranku. Yara in za su tafi makaranta irin wannan lokacin za su baka tausayi. Ko a mota suke, ko a keke napep suke a daidaita. Ballantana kuma irin mu ya ku bayi wanda ake ɗaukar su bisa mashin ko kuma su tafi a ƙasa. Ka ga yaro yana karkarwa, haɗa musu wannan su riƙa sha kullum da safe kafin su ci komai. In Allah ya yarda za su riƙa garkuwar jikinsu zai natsu kuma za su riƙa jin zafi a jikinsu wanda zai taimaka ba za su riƙa jin wannan sanyin da iskar da ake ba. Sai a bi ara mun kunnuwa a ji abubuwan da zan faɗa. Sauran ka kira ni ka ce mun me ma ka ce a yi, ka ce a yi me? Kar ka tsaya ka kalla, kar ki tsaya ki kalla. Abubuwa ne za a samu wajen guda huɗu ko biyar kuma za a riƙa tafasa su yanda ka san shayi haka yake kuma haka za a sha. Na farko ku ƙirga mun, akwai garin citta ko ita cittar kanta. Akwai garin na'ana'a ko ita na'ana'ar da kanta. Akwai garin kanumfari ko kanumfarin da kanshi. Akwai zuma, zuma mai kyau, ku samu zuma mai kyau don Allah. Sannan na biyar akwai lemun tsami. Shayi ne gangariya wallahi, ga daɗi ga magani. To ya za a haɗa? Zan haɗa haɗin sha na mutum ɗaya, musamman babban mutum daga shekara 12 abin da ya sama. Za a ɗibi wato ƙaramin cokali, ƙaramin cokali na garin na'ana'a. Za a ɗibi rabin ƙaramin cokali na kanumfari. Za a ɗibi rabin ƙaramin cokali na citta. Za a samu lemun tsami ƙwara ɗaya ƙarami a yanka shi da ɓawon shi da komai sai a haɗa. Sai a samu ruwa kofi ɗaya da rabi sai a zuba su a cikin waɗannan abubuwa da na lissafa. Sai a tafasa su. A dafa su kamar yadda ake dafa shayi. Har in ka dafa kofi ɗaya da rabi ko fiya wata ɗaya da rabi, to idan ka dafa shi ya dahu zai dawo kofi ɗaya. To ka gama. So idan aka sauke sai a samu zuma cokali uku babba sai a zuba sai a juya. Shayi ne. Kai ko siyarwa kika yi ko siyarwa ka je ka ɗora tukunya kana wannan, kana saida wa mutane maganin sanyi na irin wannan hunturun, za ka samu kuɗi kuma za ka samu lada kuma ga ɗanɗano a baki. Wannan shine sirrin maganin hunturu na sanyi. Ku riƙa dafawa kuna ma 'ya'yanku kuma ku sha. Wannan haɗin da na faɗa haɗi ne na mutum ɗaya. To yanzu in gidanka sun kai kamar mutum biyar ko shida, to za ka auna quantity kamar yadda ka ji na faɗa. Na ce wato teaspoon ƙaramin cokali na na'ana'a, rabin ƙaramin cokali na kanumfari, rabin ƙaramin cokali na citta, sannan lemun tsami ƙarami guda ɗaya su za a dafa. To ka ga idan mutum biyu ne ka san yadda za ka ninka. In yara ne in aka haɗa za a riƙa ba su ƙaramin kofi ɗan ƙarami haka. In yara ne daga shekara 10 abin da ya ƙasa. Idan kuma ƙanana ne za a riƙa ba su cokali uku su sha, ya ishe su. In Allah ya yarda duk irin hunturun sanyin da ake yi, don Allah ku jarraba wannan. Kowa da kowa zai yi, mace za ta yi, namiji zai yi, babba zai yi, yaro zai yi, mai ciki ma za ta yi. Wannan ga yanan an faɗa fi sabilillahi, ga yanan ko ina ana sayarwa. Ko mun abun nan ɗinka rashin babanka in sha Allahu waɗannan abubuwan dai za ka iya ɗan haɗa su ka yi amfani da su domin a samu sauƙi. Allah Ubangiji ya kawo mana yadda ya kawo mana wannan sauyin, Allah ya kawo mana tafiyarsa lafiya kuma Allah ya ba mu ƙoshin lafiya, ya ƙara mana arziki mai albarka. Duk duniya duk inda kake waɗannan abubuwan Allah da za ka iya haɗa su. To ga su nan mun ba ku, idan kun gwada kun ga yayi ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba ku ikon haɗawa.